Wato a yau sabon jagoran juyin juya halin ƙasar Iran, Sayyidi Mujtaba Khamenei, ya yi bayani a matsayinsa na wato spiritual leader na ƙasar Iran a karo na farko, inda wato ya rubuto takarda wanda gidan jaridar ƙasar Iran suka karanta. Sai dai ga kaɗan daga cikin wato abin da wato takardar ta ƙunsa. Sayyidi wato Mujtaba Khamenei ya yi godiya ga Allah, sannan kuma ya yi godiya ga wato Iraniyawa, wato jama'ar ƙasar Iran, inda ya bayyana cewar wato sun jajirce, suna ci gaba da haƙuri duk da wato hare-haren da ake kawo musu, inda ya bayyana cewar wato tabbas za su ci gaba da kare ƙasar Iran da kuma kare al'ummar ƙasar Iran, inda ya bayyana godiyarsa ga al'ummar ƙasar Iran da suka jajirce da kuma wato yin haƙuri da wato abubuwan da suke faruwa. Musamman kuma ya ƙara godewa jami'an tsaron ƙasar wato Iran ɗin wanda suka jajirce, suka wato tsaya tsayin daka domin kare ƙasarsu, inda ya bayyana wato jinjinarsa a gare su. Sannan kuma wato a Sayyidi wato Mujtaba Khamenei a cikin jawabinsa da yi duka dai wato ya tabbatar da mutuwar wato mahaifinsa Ayatollah Khamenei, sannan kuma da mahaifiyarsa Khadija, har da matarsa da kuma wato surukarsa da kuma wato ƙanwarsa da kuma wato 'yarsa da kuma wato mutuwar mijin ƙanwarsa duka. Wato ya bayyana, wato ya jajanta, ya hukunce, ya bayyana wannan rasuwar da wato waɗannan mutane wanda dukan nasa ne na jikinsa waɗanda suka rasu, ya tabbatar da rasuwarsu. Haka zalika Sayyidi Mujtaba Khomeini ya bayyana cewa akwai wasu sharuɗa guda uku wanda matuƙar kuwa ana so a dakatar da wannan yaƙin, dole ne sai an wato cika su, inda ya kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya na cewar wato sharaɗi na farko, dole ne ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila su biya diyya wa ƙasar Iran. An ɗauki wato tsawon shekaru ana wato yi musu ɓarna, ana kawo musu hare-hare, ba karan nan ba, ba kuma wato wancan yaƙin da aka yi na kwana 12 ba, inda ya bayyana cewar dole ne wato a biya su diyya aƙalla dala biliyan 100, inda ya nemi wannan diyyar daga wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana cewar waɗannan ƙasashen dole ne wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa su su biya diyyar waɗannan kuɗaɗe, wanda wato ya bayyana cewar an sha yi musu asara suna haƙura, wanda ya bayyana cewar waɗannan kuɗaɗe sun kashe su wajen kare kansu, wajen wato da kuma wato yin amfani da makamai, wanda ya ce dole ne sai an biya waɗannan diya na dala biliyan 100, kuma ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila su za su biya, inda ya bayyana cewar wato dukkan wani yaƙi da ake wato yi da ƙasar su ba su taɓa wato fara wato a takalo rigima ba, wato ƙasar Amerika ce ko ƙasar Isra'ila suke fara far musu. Don haka wato su ma suka ɗauki matakin mayar da martani, inda ya nemi diyya. Sannan kuma ya bayyana cewar abu na biyu kuma wato shine dole ne ƙasar wato Amerika ta kwashe sojojinta daga Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya, ta bar Gabas ta Tsakiya da sojojinta gabaki ɗaya, inda ya bayyana cewar wannan ma yana cikin wato sharaɗi. Sannan kuma ya bayyana cewar wato matuƙar ana so a daina tsagai a dakata da tsagaita wuta, a daina kaiwa juna hare-hare, to fa dole ƙasar wato Amerika da ƙasar Isra'ila sai sun daina kaiwa ƙasar Iran hari, sannan kuma ƙasar Iran za ta tsagaita wuta, za ta dakata da kai hare-hare. Amma ya bayyana cewar matuƙar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika suna kawo hari cikin ƙasar Iran, to babu rana, babu wata, babu shekara, babu lokacin da za a daina, wato ƙasar Iran za ta daina harba makamai, musamman kuma Gabas ta Tsakiya da ma ƙasar Isra'ila da ma kuma muradan ƙasar Amerika, inda ya bayyana cewar to dole ne ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika su dakata da daina kaiwa ƙasar Iran hari. Haka zalika ita ma ƙasar Iran za ta dakata da kaiwa wato ƙasar Isra'ila da kuma wasu guraren hari, wanda ya bayyana cewar matuƙar aka yi haka, to za a iya dawowa a tattauna a tsagaita wuta baki ɗaya. Sannan kuma Mujtaba Khomeini ya bayyana cewar wato mashigar Hormuz dole ne za a ci gaba da kasancewa, za ta ci gaba da kasancewa a rufe, inda ya bayyana cewar wato wannan gurin mallakin su ne kuma su suke da iko da gu, dole ne wannan mashigar ta kasance a rufe domin wato a duniya ma ta san halin da ake ciki da abubuwan da suke faruwa, wanda ya bayyana cewar wato a yanzu haka wato mashigar Hormuz tana rufe kuma za ta ci gaba da kasancewa a rufe har sai wato zuwa wani lokaci. Wanda wato idan ba ku manta ba, a jiya ma kuma shugaban ƙasar shi ma na Iran Masoud Pezeshkian ya yi kusan the same thing irin wannan bayani, wanda shi ma ya ba da sharaɗa guda uku wa wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana cewa wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila za su biya diyyar biliyan 100 wa ƙasar Iran. Sannan kuma wato matuƙar ana so ƙasar Iran ta daina kai hare-hare, dole ne sai ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun daina kawo mata hari. Sannan kuma ya bayyana cewa wato ƙasar Amerika za ta kwashe sojojinta ina ta ina ta ta bar Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, inda ya bayyana cewa to matuƙar aka yi haka za a iya samun wato daidaito a tsagaita wuta, sannan kuma a zo a wato koma teburin sulhu.
Wanda wato kar ku manta, bayan kalaman Mujtaba Khomeini ne, wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ce shi burinsa ne ma a ce mai yayi tsada a duniya, domin duk duniya ba ƙasar da ta kai ƙasar Amerika wato yawan wato man fetur, ɗanyen mai, inda ya bayyana cewa wato burinsa ne duniya, wato duka duniya wato mai yayi tsada domin a zo gunsu su siya, domin a zo gunsu a siya, ƙasar su ta samu riba. Amma ba wannan ne a gaba ba, inda ya bayyana cewar kau da gwamnatin musulunci a ƙasar Iran shine a gabansa. Wanda kuma wato ta ɓangaren wato mashigar Hormuz, shugaban ƙasar Amerika ya ce dole dole ƙasar Iran sai ta buɗe mashigar Hormuz, wanda kuma ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar tana nan tana jira sun ga uban da zai sa su wato su buɗe mashigar Hormuz, kuma suna nan suna jira idan ƙasar Amerika ta ce za ta turo da sojoji, ƙasar Iran suna nan suna jira, suna maraba da zuwan sojojin ƙasar Amerika mashigar Hormuz. To ta ɓangaren dai ƙasar Iran kenan, wato jawabin shi wato Sayyidi Mujtaba Khomeini da dai ba shi da lafiya, wanda yana wani gu a killace wanda babu wanda ya sani saboda wato yanayin sha'anin tsaro. Ko su kansu dakarun IRGC ma ba su san wato inda Mujtaba Khomeini wato yake ba. Wato waɗanda kawai suka sani su ne a wasu jami'ai ne na daban wanda ake kiransu Nomo, su ne kawai suka san inda Mujtaba Khomeini yake, babu wanda ya sani, ko su kansu jami'an tsaron IRGC ba su sani ba. Wanda yana nan dai alhamdulillah yana samun lafiya alhamdulillah. To wannan dai shine abin da yake faruwa da kalaman shi wato shugaban ƙasar Isra'ila, shugaban ƙasar Iran ɗin wato Masoud Pezeshkian, da kuma shi kalaman wannan shugaba na wato spiritual leader Mujtaba Khomeini, to da kuma kalaman shugaban ƙasar Amerika. Wannan ta ɓangaren Isra'ila kuma, ƙasar Isra'ila ta wato bayyana shakkunta na cewar ba lallai gwamnatin musulunci a ƙasar Iran ta kau ba, tunda wato duk abubuwan da za ta yi ta yi domin ta ga ta kau da gwamnatin musulunci, kuma wato bata kau ba. Ta wato yi amfani da kashe spiritual leader da kuma kashe manya-manyan kwamandodin sojoji domin a samu rarrabuwar kai game da wato sha'anin wato gwamnatin ƙasar, kuma hakan bata samu ba. Wanda ƙasar Isra'ila yanzu haka ta fara tunanin cewar wato ta haƙura ta janye wannan ƙudurin nata na kau da gwamnatin musulunci a ƙasar wato Iran. Sai dai ita ma wato ƙasar Rasha, ta ɓangaren ƙasar Rasha, ƙasar Rasha ta bayyana cewar dole ne ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila su dakata da kai hari zuwa ƙasar Iran domin samun bakin zaren yadda za a yi a tsagaita wuta. Wanda wato duk da dai wato gajiyar moriyar yaƙin da ƙasar Rasha take ci, ta bayyana cewar matuƙar ana so yaƙin nan ya dakata, to dole ne ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sai sun daina kaiwa ƙasar Iran hari, inda ƙasar Rasha ta gargaɗi ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila na su dakatar da kai hari zuwa ƙasar Iran matuƙar suna so yaƙin nan ya kawo ƙarshe. To waɗannan dai su ne abubuwan da suke faruwa. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.